Umma, ni dai ina son Siyama da alkhairi, ina son Siyama so kuma na haƙiƙa. Na zo gaban ki ne don ƙara tabbatar miki kuma in gaya miki ni nufi nake da alheri a gare ta, kuma so nake na aure ta in Allah ya yarda.
Abbas, shi aure ne na Allah. Idan Allah ya kadarta Siyama matarka ce, ba abin da ya isa hana a yi auren nan. Ko ba haka ba?
Haka ne, Umma.
Idan kuma Allah ya kadarta ba matarka ba ce, duk duniya ba wanda ya isa ya aura maka ita. Ya kamata ka fahimci haka.
Eh, haka ne. Shi yasa Umma, dan Allah dan Annabi, ni dai gudunmuwarki nake nema ta kowace irin hanya. Ki taimaka min in samu na auri Siyama.
Ai ko zan taimaka mata da kai a hannun 'yan sanda, zan so a ce ta aure ka. Amma abu ɗaya nake gudu, kar a zo in takura mata ta yi auren nan, wani abu ya biyo baya ka zo ka ga laifina.
Umma, insha Allah ma ba abin da zai faru. Kuma ko da wani abu ma zai faru, zan yadda da ƙaddara. Domin duk musulmi ya san akwai ƙaddara. Duk abin da zai samu mutum ƙaddara ce. Duk tsalle duk gudun da mutum zai yi bai sai ya fice wa ƙaddararsa ba. Kuma Bahaushe ma da kansa ya ce gudun ƙaddara guzurin tarar da ita. Saboda ni dai Umma, ki yadda ki ɗan saka baki a yi maganar nan ta yadda amince a auren nan.
To shi kenan. To Allah ya albarka.
Wannan maganar da Umma ta yi ne ya kashe min jiki, ya sa na haƙura, na samarwa Abbas mazauni a cikin zuciyata, da ƙyar amma.
To, yanzu nan kina nufin kin so shi tsakaninki da Allah kamar yadda kika so saurayinki na farko?
Na dai so shi, amma ba kamar hakan ba, saboda ba zan iya juya ma umarnin mahaifiyata baya ba, saboda na san ba za ta cutar da ni ba. Ko da wuta ta ce na shiga, zan shiga saboda na san ba za ta cutar da ni.
Saboda me?
Ba kya buƙatar sai na gaya miki irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi.
Haka ne, soyayya ce wacce ba ta da iyaka.
Kar ki manta, kuma ki sa a ranki, ba umarni ta bani ba, saboda tun da nike da ita, ba ta taɓa neman abu a wuri na ta rasa ba.
Saboda me?
Wallahi mami, ko a mafarki ban taɓa tunanin zan yi aure ba, bare kuma a zahiri.
To yanzu nan ya kuka karke zama aurenku da Abbas ɗin?
Zan faɗa miki daga tsakiya zuwa ƙarshe.
Ke, ke, ina za ki je? Malama, magana nake miki, kin shi fito daga cikin gida za ki fita waje ba tare da kin nemi tambaye ni ba. Dama abin da kike yi kenan? Yau ga mace ina ta magana kina ji na, kar ki mai da ni dan iska mana.
Na samu wa kaina mafitan da ka ce in samu wa kaina ne. Gida za ni.
Gida. Ta idan zan baki tafi gida, zan iya zama da ke a nan ai.
Ban gane abin da kake so ka ce ba.
Ina da mafita a gare ki. Ma'ana ba sai kin tafi gida ba, ina da mafita a nan.
Ni kam dai ba ni da wata mafita.
Ni kuwa ina da mafita a gare ki. Siyama, tsakanin duniyarki da lahirarki wacce kika fi so?
Haka nan muka ci gaba da zama tare da shi, na kasa gane inda ya dosa. Masifar rana daban, na safe daban, na dare daban.
Hakika, al'amuransa na da rikitarwa.
Yana da siffofi irin na mutanen kirki, amma a cikin zuciyar shi ba haka ba ne, mugun mutum ne.
Kowa ma zai iya fahimtar haka idan ya ji labarinsa, ko da bai zauna da shi ba.
Ni na lura da al'amarinsa, mutum ne mai son yi wa Allah butulci.
Ya ma wuce haka, saboda kansa na sallama da aure. Mami, ki ɗauki Abbas ki kamanta shi da mutanen Fir'auna masu yanka jarirai. Halinsu ɗaya.
Rashin imanin nasa har ya kai haka?
Ya ma wuce haka, saboda kansa na sallama da aure.
To yaya kika yi da zaɓin da ya baki? Duniyar kika zaɓa ko lahira?
Idan kina jin labarinsa, za ki ɗauka rabinsa musulmi ne rabinsa kafiri. Har tunani na fara yi wani irin addini yake bi. Bari ki ji in gaya miki ta inda ya ɓullo min.
Ke malama. Sa idon fa yayi miki yawa. Na yi miki magana, na baki umarni, na baki lokaci, amma har yanzu biki ce min komai ba. Me ake ciki?
Ni ban san me kake so in ce maka ba. Kamata ya dai ka gaya min abin da kake so da gaggawa.
Shikenan. Labarin da ke cikin zuciyata kike so ki ji?
Ina so mana.
In dai har ko zan baki labarin da yake cikin zuciyata, to ya zame miki dole ki amfani da shi ko da zai zama sanadin mutuwarki.
To, wannan kuma haka Allah ya so.
Ke, ban aure ki don in samu wata ƙaruwa da ke ba. Ban aure ki don ki ƙare ni da wani abu ba. Na aure ki ne kawai don in zauna da ke, mori rayuwarki, ki mori rayuwata. Amma ba wai ki zo ki ringa kamun wani haɗin jini da ke ba. Ke, wannan abin da yake cikinki ba na da buƙatarsa. Ba ni da buƙatar ya taka doron ƙasa a matsayin wani abu mai rai. Rayuwar ce ba na so da ke. Kin fahimta?
Yanzu dai kyautar da Allah ya maka ne shine ba ka so.
Kun iya da an yi magana, ku yi ƙoƙarin yadda za ku ƙoƙarin ku kafarta mutum ko ku kawo wani abu da za ku yi ƙoƙari ku danganta shi da Ubangiji. Shi kansa aurenki da na yi, ai godiyar Allah ce. Sadaka ko yanzu alhamdulillah tunda na aure ki. Ina fata kin fahimta.
Kai ko yanzu a duniya meye ne kake so?
Kin ga malama, kar ki cika ni da surutu. Kar ki dame ni. Kar ki neman tauyewa rayuwa ta wata daɗi da take ji. Zaki ko ba zaki ba? Me kika suka tsaya mu a kaka kerere?
Ka tuna da yanayin yadda mahaifiyata ta baka amana ta. Don Allah don Annabi bai kamata a ce ka yi mata haka ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Haƙurin banza, haƙurin wofi. Dama kin zo ne nan gurin don ki tsaya a kaina ki ban haƙuri?
Ban taɓa zaton za ka yi min haka ba. Ban taɓa zaton haka kake ba. Hakika ka shammace ni.
Rufe min baki! Har ke kin isa ki zo kana kina gaya min wannan magana banzar magana wofin? A'a, a'a, wannan ba tsarin Allah ba ne. Haka kuke ai, in kun yi abu ku ringa ɗora wa Allah, wannan tsarin ki ne, ke kika ga dama zaki. Kar ki danganta wannan abin da Allah subhanahu wataala. Ƙarya kike, kar ki wa Allah ƙarya.
Ka san baka son haihuwa, me yasa baka gaya min ba tun kafin mu yi aure?
To a lokacin idan na gaya miki zaki yarda da ni? A lokacin bani da iko da ke, ni kuma ga tsari na. Sai haka sai na bari sai kin zo gidana sannan gaya miki tsari na, kuma haka rayuwar aure take. Sai an zo gida an zauna ake tsara yadda ake so a yi zaman auren. So mun zo mun zauna na gaya miki ga tsari na. Don kuma kina nema ki bijire. Saboda in kin bijire tsari na dole ni ma kuma in tayar miki da hankali. Ba ke ba kwanciyar hankali ai malama. In kina son kawai kwanciyar hankali shine ki bi ki kawai ki so ki bi tsari na. Ki bar ni da Allah da abin da nake. Zubar da cikin nan hankalin kowa ya kwanta. Amma idan kika ce za ki ci gaba da yi min rashin mutunci da taurin kai haka, in yayi dubu sai ya ɓaci sai amma.
Wai Abbas, mene maka ne kake so ka kashe ni? Da Allah ka kashe ni.
Rufin asirinki guda ɗaya shine ki bari a zubar da cikin nan. Asirinki a rufe, asiri na a rufe, kowa ya huta. Amma idan kika ce za ki ci gaba da yi min rashin mutunci da taurin kai haka, in yayi dubu sai ya ɓaci siyama.
Wayo Allah na! Wayo, zai kashe ni jama'a! Wayo!
Ai duk wata hanya da kike.